Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne zan nuna muku wasu muhimman abubuwa guda biyu a cikin WhatsApp wanda wasu daga cikin ku za su iya sani, wasu kuma zai zama na kamar sabo ne a gurinsu. Saboda duk lokacin da aka ce abu na ilimi ne, wani duk lokacin da ya gani shi a matsayin sabo yake zuwan masa. Kuma ko da a ce ka sani, za ka ga watakila baka gama sanin meye muhimmancin wa'annan abubuwan ba. To amma kafin nuna muku wannan abin, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ka rinka samun sababbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki. Mu je dan na nuna muku wa'annan abubuwan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku abubuwa masu muhimmanci guda biyu a cikin WhatsApp. Wasu za su iya sanin su, kuma wasu ba dole su san muhimmancin su ba, sun san su amma ba su san meye muhimmancin su ba. To daga yau idan kana amfani da WhatsApp baka amfani da wayannan abubuwan, ya kamata ka saka. Menene wayannan abubuwan? Yanzu bari mu buɗe WhatsApp ɗin mu kamar yadda kuke gani. Yanzu ga mu nan a cikin WhatsApp. Menene wannan abun? So da dama abubuwa da ya danganci duk abubuwan da ya danganci harka da yanar gizo ko wani abu, tsaro shine abu na farko da ya kamata kowane mutum ya bashi. Akwai mutanen da suke amfani da WhatsApp, zaka ji sun ce an ɗauke musu WhatsApp, an ɗauke musu WhatsApp, ko kuma me kana zaune sai ka ji an ɗauke wa wani WhatsApp. To amma me yawanci ɗauke mana WhatsApp da ake sakacin mu ne. Kuma in dai aka ɗauke maka WhatsApp, zaka ga zaka yi sati ɗaya kafin WhatsApp ɗin nan ya dawo, idan ma ka yi ƙara, ka kai wa kamfanin WhatsApp ƙara. Saboda me? Shi wanda ya ɗauke ma WhatsApp zai ta bin abokananka yana ce musu su bashi kuɗi, su bashi kuɗi, sai a ɗauka kai ne. Wanda kuma kai a gurin mutane watakila kana da daraja da mutunci a gurin su, wanda baka buƙatar ka ce wai wani sai ya baka kuɗi, ko kuma ka je kana tambayar wani. Wani kuma idan ya ga ka tambaya sai ya ga ai ka fi ƙarfin abu kaza, zai ɗauka kai ne, amma me wani ne ya ɗauke maka WhatsApp ɗinka kuma yake amfani da shi. To akwai abubuwan da ya kamata a ce ka yi amfani da su wajen kiyaye wa'annan abubuwan. Menene yanzu abu na farko da za ka yi amfani da shi shine akwai abin da ake cewa two step verification. Bari ku gani, mu danna akan nan ɗigon guda uku, sai mu zo kan settings. Wasu za ga sun san shi ba sa amfani da shi, amma ya kamata in dai kana amfani da WhatsApp ka yi amfani da wannan abin. Kun ga me, ga guri da aka rubuta account, privacy and security, sai ka danna anan. Kana dannawa, kun ga guri da aka rubuta two step verification, sai ka danna akai. Kana danna akan two step verification, sai ka zo ka yi enable. Wannan idan zai tambaye ka, an ce maka me, enter a six digit pin which you will be asked for when you register your phone number with WhatsApp. To duk lokacin da wani misali ya turo ko kuma ya sace maka WhatsApp, ya je zai saka akan waccan wayar tasa, za a ce masa ya saka code ɗin da ka saka. Kuma duk ɓarawon da ya ɗauka ba dole ya san wannan code ɗin ba. Yanzu misali ni na saka wannan code a nan gurin 123456. Kun ga misali na sa, an ce in ƙara confirming 123456. Kun gani? To aka ce min in saka email, ma'ana email wanda ko da a ce an ɗauke min za a ce za a tura code kansa. Misali bari in sa Mahadi for sure a, kuna gani, a@gmail.com. Sai ka danna mai next. Kana danna next, nan ma an ce in ƙara maimaita email ɗin, Mahadi for sure a, oh sorry, Mahadi for sure a@gmail, gani, .com. To wannan abubuwan guda biyu, da code ɗin da email ɗin, ya zama na kan cewa ka saka wanda kake da damar shigar su. Saboda mai duk lokacin da wani ya sace maka WhatsApp ɗinka, idan ya je zai saka a wayarsa, za a ce za a tura code akan wannan email ɗin, sannan kuma za a tambaye shi wannan code ɗin da ka saka na two step verification ɗin, wannan code ɗin da na yi na farko. Sai ka danna mai save. Kun gani me, two step verification is enabled. To yanzu ba wanda ya isa ya ɗauke maka WhatsApp ɗinka. Ko ya ɗauke, za a ce masa in ya je zai sa akan wayarsa, za a ce saka wannan pin ɗin. Idan ya gama saka pin ɗin, za a ce za a turo code akan wannan email address ɗin da ka saka. Idan ka manta email address ɗinka, sai ka zo ka danna akan change, sai ka zo ka saka wani idan wancan baka da damar shi. Amma me wannan shine yanda ake security na farko. Ya kamata kowa da yake amfani da WhatsApp ya saka wannan abin, kar ka manta baka saka ba. Saboda mai tsaro yana daga cikin abu na komai ga duk mutumin da yake canje-canjen abubuwa ko kuma yake saka wasu sirrika akan abubuwansa da ya danganci harka da yanar gizo. Ya kamata tsaro ya zama abu na farko kenan. Wannan shine abu na farko mai muhimmi. Sai ka dawo baya. Kana dawo baya, sai ka ƙara zuwa kan account ɗin, sai ka shiga kan security. Sorry, ba nan ba. Kana zuwa kai, sai ka zo kan nan privacy haka, sai ka danna akai.
Kana danna akan privacy, sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta mai fingerprint lock. Ka saka fingerprint akan wayarka, saboda mutane suna shiga da yawa ana bibiyar chatting ɗinku. Amma idan ka saka duk wayannan abubuwan da nake gaya maka, zai wuya mutum ya bibiyi chatting ɗinka. Sai ka saka fingerprint. Wasu ba sa sawa, wasu suna amfani da application daban, sannan sai su zo su wani application ɗin daban a matsayin wanda zai rinka kulle musu application. To amma WhatsApp baya buƙatar wai sai ka amfani da wani application. Sai ka zo nan gurin, sai ka kunna. Kana kunna, zai ce ka sa hannu. Na sa hannu na daga baya, kun gani na sa wannan. Sai ka ce duk lokacin da ka gama amfani da WhatsApp ɗinka, immediately kawai ya rufe, ma'ana a take kawai ya rufe. Wannan bayan minti 1, bayan minti 30, amma mai a shawarce wanda zaka amfani da shi, sai ka sa immediately, ma'ana kana ajiye WhatsApp ɗinka kawai ya kulle kansa. To wannan abubuwan guda biyu suna da muhimmanci, su ne tsaro mafi girma akan WhatsApp wanda kowa ya kamata a ce ya yi bawa WhatsApp ɗinsa, saboda wannan abin yana da muhimmanci. Da yawa ana sace musu WhatsApp, ba su sanya za su yi su da shi ba, kuma ina samun tambayoyi daban-daban. Amma me idan ka wayannan abubuwan guda biyu, ba za a ƙara ɗauke maka WhatsApp ɗinka ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.